Da shugabannin wannan ƙungiya ta Raudatul Rasul da ke unguwar Ayagi ta shirya a karo na farko tsakanin ƙungiyoyin sha'irai na jihar Kano. Muna alfahari da jin daɗin samuwar irin waɗannan ƙungiyoyin da matasan cikin al'ummarmu ke yi don yaɗawa da ƙara fito da darajojin da mu'ujizoji da kyawawan halayensa, domin jama'ar musulmi su kwatanta koyi da ɗabi'unsa don neman katarin dacewa a rayuwarmu ta duniya da samun tsira a gobe kiyama. Allah ya yawaita mana irin waɗannan ƙungiyoyi. Allah ya sa manzon Allah ya cece mu. Muna taya zakarun wannan gasa murna da yi musu fatan alhairi da addu'ar Allah ya daɗa haskaka zukatansu don ci gaba da faɗakar da al'ummar muhimmancin manzanmu da iyalan gidansa da sahabbansa masu albarka. Muna kira ga 'yan takarar da ba su samu shiga sahun waɗanda aka karrama a yanzu ba da su ƙara himma don ganin sun kai ga matsayin a nan gaba. Kuma duk da ba su yi nasara ba, muna da yaƙini suna da lada mai ɗimbin yawa. Muna kira da hukumomi da ɗaiɗaikun jama'a da su riƙa tallafa wa irin waɗannan ƙungiyoyi gwargwadon hali ta duk fuskokin da suka gabata don bunƙasa wannan tafarki na alkhairi. Muna godiya ta musamman ga iyayen wannan ƙungiya da suka haɗa da Gwaggo Amarya da ya Malama da Profesa Abdalla Uba Adamu da Aminuddin Ladan, wato Alan Waƙa, bisa jagoranci na gari da shawarwari da tarin gudunmawar da suke baiwa wannan ƙungiya. Haka kuma muna godewa Alhaji Badamasi Gaya da Hajiya Rukayya Ishaq Rabi'u da Ummi Ishaq Rabi'u da Malama Hauwa Gaya bisa kulawarsu ga al'amuran wannan ƙungiya. Mun yi murna da halartar wannan taro, mun yi farin ciki da ganin al'umma sun fito domin tabbatar da darajar mai daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maimaita mana. Daga ƙarshe, muna gode wa alƙalan wannan gasa da shugabannin ƙungiya da su kansu 'yan takarar da ma dukkan waɗanda suka sa hannu aka cimma nasarar taron. Allah ya saka musu da alkhairinsa da kuma haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya. Allah ya taimaki musulunci da musulmi a duk inda suke a duniya. Allah ya kawo mana ƙarshen fitintunu da wahalhalun da jama'armu suke fuskanta. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu damina mai albarka. Iyayenmu da malumanmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adin ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum.